Lokacin da Annabi Suleiman ya rasu, yana tsaye yana dogare a jikin sandarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Jinnu suna aiki gadan-gadan. Annabi Suleiman ya rasu, ashe su ba su sani ba. Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-mauta.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut. Allah ya ce yayin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, shikenan kuma an gama. Eh, an gama, an gama. An yi gwamnati irin gwamnatin da har duniya ta tashi ba za a yi irinta ba. Yadda ya zauna akan iko, ya ga mulkin da yake da shi, da kansa ya roki Allah, ya ce Allah kar ka ba mu wani irin wannan mulkin a bayana.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Yadda ya ga iko da yake da shi, mulki da yake da shi, mulki da yake da shi, ya ce Allah bayana kar a ba mu wani irin wannan mulki. Tsuntsaye in sun yi magana yana ji, tururuwa yana da cikar mulki irin wadda ake ba wa bayi. Ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaba, daga cikin jawabansa na farko wa jama'arsa ya ce utina min kulli shay'in.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Allah ya ce to ganin Sulaimanu ya gaji babansa a kujerar mulki Annabi Dauda. Speech na farko da ya fara, ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ulimna mantiqat tsairi, an sanar da mu maganganun tsuntsaye, wa utina min kulli shay'in, sannan duk abin da mulki yake buƙata an ba mu. Duk duniya akwai shugaban da ya ce wa utina min kulli shay'in? Eh, idan da za a saci kaza, kazar za ta ma Annabi Suleiman bayanin waye sace ta. Ulimna mantiqat tayr, in tururuwa ta yi magana, ka sana daga cikin tawaya a mulki, kana mulkan mutane ko zaginka suka yi baka ji don baka jin yarensu. Jama'a mun gane? Shi ma tawaya ne. Kai ne ogan, sannan kuma ko gulmanka suke a gabanka baka ji. To shi ko kaza ce ta yi magana yana ji. Mulki ya kai mulki ko bai kai ba? A ƙarƙashin mulkin ga aljanu, duk abin da ake buƙata ga jinnu jinnu su ifiritu duka suna nan. Idan ya ce a yi aiki, aka tashi aiki, duk wadda ya noke, wa man yazik minhum an amrina nuziquhu min azabi sa'ir, duk wadda ya nemi ya bauɗe, za a zabga mishi wata dorina ce sai ya kama da wuta yana ihu. Saboda haka in za a yi rangadi haka ake yi, ga dakaru aljanu, ga dakaru mutane, ga tsuntsaye, ga kowane jinsi da yake mulkansu ana tafiya. Amma mulki ne da aka yi shi mulki irin na neman yardan Allah. Ba a zalunci wani ba, ba a musguna ma wani ba, ba a ci zalin wani ba. Ana cikin wannan mulkin kawai ranar sai ga mutuwa ta yi sallama wa Annabi Suleiman. Yake nan abun ya zo ƙarshe. Yake nan mulki kuma ya ƙare, ya ƙare. Mulki ya ƙare. Annabi Yusuf shi ma ba ya yi nashi a Misra ba. Shi ma da ya zo ban kwana da rayuwan yake cewa Allah na gode, kad ataitani minal mulki wa allamtani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ya ce Allah ka ban mulki, na yi mulki, Allah na gode. Allah ka mun baiwa na fassarar mafarki, Allah na gode. Ƙarshe ya ce Allah ina neman alfarman mutuwa akan imani. Shikenan ya wuce, ya wuce. Wallahi malam, mulki ba abin alfahari ba ne, ba abin alfahari ba ne. Dama ce ake amfani da ita domin yi ma al'umma hidima. Duk abin da ka tashi yana daga cikin abin da ake ba ma yara tarbiyya. Lokacin da yaro ya taso daga shekara 7, so za a fara cusa mishi wannan tarbiyya da hidima ma al'umma. Ana karatu ne saboda a cimma kaza, abu kaza da abu kaza da abu kaza su wane ne suka yi. Ya kamata kai ma kafin ka bar duniya ka bar wani abu da al'umman ka za ta amfana. Akwai abin da ba za a samu daman a yi shi ba sai ta hanyar mulki. So ka tashi tun kana yaro akwai guraren barna a cikin garuruwanku, miyagun wurare, to ya zam da wannan manufan za ka nemi mulkin domin gyara waɗannan wuraren barna da kawar da su. Amma ba kawai a hau kujeran a yi jiniya a ji daɗi ba. Jama'a mun fahimta? Manufa take sa a nemi mulki. Al'ummarka suna baya, sun ci baya. Wannan daman in aka same ta, dama ce da za a ɗaga su, a tallafa musu, a taimake su, su ma su zan mutane waɗanda suke cikakku. To sai a nema don cimma waɗannan manufofin. Haka Annabi Suleiman ya yi. Idan kuɗi ake buƙata, teku da a shiga a ɗebo su lu'u-lu'u da zinari da duk abin da ke ciki a kawo. Su ba fetur suke sayarwa su yi bajet ba. Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, ma dallahum ala mautihi. Allah ce ba abin da ya tsinkayar da aljanu mutuwar Annabi Suleiman illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai da gara da ta yi ta cin sandarsa har yanki jiki ya faɗi. Saboda yadda yake da kwarjini, yadda suke biyayya, ya mutu yana dogare ba su san ya mutu ba. Sai da gara ta ci sandar sanye yanki jiki ya faɗi. Falamma karra, Allah ce lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi, ta bayyana tiljinnu, aljanu sai suka ankara, su kansu suka ba da shaida ma kansu, allau kanu ya alamuna gaiba, inda sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna a cikin azaba na walakanci, ma'ana wannan bauta da aiki da suke ba dare ba rana ba. Ashe su ma ba san gaibu ba, ba san gaibu ba. Duk lokacin da ka ji wani ya zo ya ce maka wane ma ya san gaibu, wane ma ya san gaibu, wani aji ake so a saka da za a bautar da kai. Ribar tauhidi shine zaka zama intacce a rayuwa, zaka zama intacce. Bayin Allah ka san bayin Allah ne, shi Allah da ya halicce ku ka san Allah ne da ya halicce ku. Amma idan ka kauce matsari na tauhidi, to za a zo da wani shi ba kowa ba ne a allantar maka da shi, ka ci gaba da mishi mu'amala irin mu'amalar da za ka yi ma Ubangijinka. Haka ne.